Gamunan tafi.
Da mai girma Atiku Abubakar, jagoran talakawa, shi yake mulkin ƙasar nan, shinkafa da tana nan inda take bata tashi ba. Fetur da yana nan inda yake. Wa'annan mutanen duk wani abu da ka sani na ƙasar nan sun rikita shi.
Madugu kiyaye Baffa, domin bom ɗin da zai iya fitowa da shi zai tashi daga aiki. Wannan ita ce shawarata, kuma duk mutanen Kano yanzu sun riga sun gama gane jagora. Daga inda aka gan shi ya taho gurin jihar Kano, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuɗin Kano ya shiga uku.
Kabiru sai mun kai shi zaman depo da ikon Allah 2027, tun da kada ko rigima da Kwankwasiya, sai mun nuna ma mu yan halan ne, 'ya'yan Kwankwasa ne, 'ya'yan mai girma gwamna ne. Ina ka Usmaira, kai ma wallahi sai ka tsaya da kafafunka, tun da mun ji yaranka sun zo sun fara taba gwamnatin Abba gida gida, kai ma za mu zo kanka.
Shi Madugu idan ya kyalla ya ganka da wani abu, to wallahi azimu sai yayi yadda za a ya jawo kai karar da kai. Yanzu Madugu, bisa zargi da muke, Baffa ya gama amfani da shi. Mu yanzu aka sa bal ɗin, duk wanda yake ganin zai ci mutuncin Baffa, to ga mu nan gashi.
Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Alƙalinka. Shirin da kan bayi wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. A gabar da rikicin cikin gida ke ci gaba da kamari a jam'iyyar PDP babbar mai hamayya, tsakanin ɓangaren shugaban riƙon jam'iyyar na ƙasa Ambasada Umar Iliya Damagum da ɓangaren waɗanda suka yi naɗin sabon shugaban tsagin jam'iyyar Yayari Muhammad, wata sabuwa ce ta ɓullo daga bakin tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose kan batun wanda zai yi wa jam'iyyar takarar shugabancin ƙasa a kakar 2027. Domin dai rahotanni sun bayyana cewa tsohon gwamna Ayodele Fayose ya ce shawara ce zai baiwa ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar, da ya daure ya haƙura daga ci gaba da tsayawa takarar kujerar mulkin ƙasar nan, tunda ya daɗe yana nema bai samu nasara ba. A cewar Fayose, bai kamata a kakar babban zaɓe mai zuwa ta 2027 Atikun ya sake nuna sha'awarsa ta neman takarar kujerar da tafi kowace girma a ƙasar nan ba, wato ta shugabancin ƙasa, tunda a wannan gabar ya kai shekara 80. Ya kamata ya ja gefe ya bar wa matasa sabbin jini su gwada tasu sa'ar. Tsohon gwamna Ayodele Fayose ya ce, tare da girmamawa a gare shi, ni dai shawara ta ya yi nesa da siyasar sake tsayawa takara, domin lokacin da shugaba Tinubu zai kammala mulki, Atikun zai kai shekaru 80 ko 81, to menene abin sha'awa kuma? Kamata ya yi ya koma gefe kawai. Ko da yake ya ce kamata ya yi mu koma gefe mu zama 'yan kallo tun ana damawa da mu, domin al'ummar ƙasar nan yanzu ina ganin fiye da kowane lokaci suna buƙatar ganin matashi ɗanyen jini wanda zai jagorance su a mulkin ƙasa, don haka wani dalili zai sanya Atiku fitowa ya ce zai sake tsayawa takara tunda ya sha tsayawa bai samu nasara ba. To sai dai wasu kin magoya bayan jam'iyyar PDP babbar mai hamayya irin su Honorable Sharfaddin Kantin Kwari ya ce ai saƙon da tsohon gwamna Fayose ke aika wa Atiku Abubakar ajandar masu riƙe da kujerar mulkin ƙasar nan ce. Don haka su sani cewa Alhaji Atikun zai tsaya takarar shugabancin ƙasa a kakar 2027 ba gudu ba ja da baya.
Da mai girma Atiku Abubakar jagoran talakawa shi yake mulkin ƙasar nan, shinkafa da tana nan inda take bata tashi ba. Fetur da yana nan inda yake. Wa'annan mutanen duk wani abu da ka sani na ƙasar nan sun rikita shi. Kuma in ka dubi Atiku, shi ɗan kasuwa ne kuma mutum ne mai tausayawa al'umma. Duk mutum mai tausayi mai imani ba zai bari al'ummarsa su shiga cikin ukuba, cikin masifa ba. Da Allah ya sa Atiku ne, wallahi yanzu da kowa yana cikin jin daɗi, yana cikin nishaɗi.
To amma daga jam'iyyar ka ta PDP gashi ana cewa idan kakar 2027 ta zo, duk Allah ya bar matasa sabon jini su fito neman wannan kujera, lokacin shi girma ya daɗa cin masa.
To ai ita dimokuraɗiyya ake, inda wanda yake son takarar ya shigo mana. Kuma wannan magana da Fayose yake yi ai ajanda ce ta Tinubu. Ba masifar da take damun Tinubu yau a ce Atiku ne ɗan takarar shugaban ƙasa. Shi yasa yanzu suka bazama suka sa hannu a cikin jam'iyyunmu domin kar Waziri ya zama ɗan takara, to za su zawo Najeriya salin alin, saboda shi Tinubu ya san cewa Waziri ba sa'an yinsa ba ne. Kuma in ana dara fidda dare ake, waye zai iya tankara gwamnatin Tinubu in ba mai girma Atiku Abubakar ba? Su APC ne suke kitsa wannan abin, kuma ko su so ko kada su so, in Allah da Waziri shine shugaban ƙasar mu 2027.
To ai suka ce tun da ya gwada a baya bai samu ba, kamata ya yanzu yi haƙuri a gwada waɗansu.
Buhari ma sau nawa ya gwada? In kana nema wajen Allah, to baka fidda rai da abin da Allah zai yi. In ya zo ya kwanta kenan, ya yadda da abin da aka jefa al'umma na yunwa, ya yadda da ƙarin fetur ɗin da aka yi, ya yadda da sace al'umma da ake yi, dan me zai kwanta? Ai Waziri yanzu ya fara gwagwarmaya. Dole sai da daman mulki zaka zo ka taimaki al'umman Najeriya, ka ceto al'ummarka da suke cikin wannan masifar.
Honorable Sharfaddin Kantin Kwari kenan na jam'iyyar PDP a nan Kano. Daga wannan fagen sha'anin siyasar Kano kai tsaye za mu sauka domin jin irin rawar da wakilai na al'umma ke ci gaba da takawa. Inda za mu fara da ƙaddamar da aikin ginin ajujuwa a makarantar firamare ta Sani Mai Nagge da wakilin Gwale Honorable Garba Ibrahim Diso ya yi. Alhaji Bashir Ibrahim Ƙofar Na'isa ne ya wakilci wakilin nasu, ga abin da yake faɗi.
Yau Allah ya kawo muku wannan mazaɓa ta Sani Mai Nage ne domin mu kaddamar da ginin bulok mai ajujuwa shida. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyuka da wanda ɗan majalisar tarayya ya kawo su karamar hukumar Gwale. Wannan shine na huɗu a cikin bulok da ya kawo. An kawo guda uku a mazaɓar Dorayi, guda ɗaya a mazaɓar Diso. Yanzu kuma Allah ya kawo wannan guda ɗayan, mazaɓar Sani Mai Nage ta rabota da shi, wanda yake mai ajujuwa guda shida. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan ɗaya ne daga cikin ayyuka wanda ɗan majalisar tarayya yake yi. Ayyuka suna nan zuwa kala-kala, manya-manya, wanda za a kawo su cikin karamar hukumar Gwale da girman Allah. Kuma muna fatan su wannan da za a yi wa za su yi amfani da wannan block ɗin yadda ya kamata, kuma zai taimaka musu wajen rage cunkoso a cikin ajujuwa. Kuma mai girma ɗan majalisar tarayya, kamar yadda aka sani, kwanan nan yayi ayyuka masu yawa na harkar sola, harkar bohol mai hasken rana. Kuma ayyuka suna nan kamar yadda na faɗa masu yawa wanda za su zo, wanda ba za mu iya faɗar kalar ayyukan ba, saboda ayyuka ne kala-kala wanda suka shafi inganta rayuwar al'umma a karamar hukumar Gwale. Za mu ci gaba da bashi goyon baya, kuma ya kamata duk ɗan Gwale, ba siyasa ake ba, saboda shi wannan ajin da za a yi ba wani ɗan siyasar da ba zai more shi ba. Da haka bai kamata mu sa siyasa a cikin duk ayyukan da ake yi ba. Mu taimaka, mu zo mu bashi haɗin kai, mu bashi ƙwarin gwiwa domin ya ci gaba da samo mana ayyuka wanda karamar hukumar Gwale za ta rabauta da su.
Alhaji Bashir Ibrahim Ƙofar Na'isa na hatta maƙaddamar da wannan aiki. Shugaban makarantar firamare ta unguwar Sani Mai Nagge, Alhaji Auwal Shehu ne ya ɗora da jawaban godiya ga wakilin mutan Gwalan, Honorable Garba Ibrahim Disu, kan wannan aiki da yake yi.
Muna farin ciki da godiya ga Allah ya kawo mana wannan babban aiki da aka kawo mana daga shi mai girma Honorable Garba Diso. Allah saka da alheri bisa jajircewar shi ES namu Alhaji Mutar, saboda wannan makaranta tamu maza da mata ne, kuma block ɗaya muke amfani da shi. Yaran nan kuma sun yi wa mana buƙata mu ɗan yi separating ma, especially maza da mata, a ci an ɗan rarraba su. To shi ma mun kai masa wannan korafi, kuma ya ga cewa wannan abu ya dace aka kawo wannan aiki daga Honorable Garba Diso. Sannan shi ma kuma ya duba cewa ya ga cewa lallai mun cancanta, muna buƙatar wannan block. Muna farin ciki, Allah ya saka da alheri. Allah ya riko da hannayensa, ya riko da hannun gwamna, Allah ya taimaki jihar Kano ya kawo ci gaba ɓangaren ilimi baki ɗaya. Allah ya yi wa mai girma ES jagora. Gaskiya ajujuwan ba su wadata ba. Ƙarin wannan block da aka kawo zai ba mu damar cewa wannan yara kowa ya samu gurin zama, tunda mun san cewa wannan block ba iya an gina shi ba ne haka kawai, za a kawo bencin zama da yara za su zauna. To insha Allah mun san aka kawo, kowane yaro zai samu gurin da zai zauna, kuma ajujuwa za su wadata, za a yi karatu cikin kwanciyar hankali insha Allah.
Alhaji Auwal Shehu na faɗin madalla, Allah ya saka ga wakilinsu Honorable Garba Ibrahim Diso. Sai ga shugaban ƙungiyar Bita fi ɗaya Alhaji Bashir Shehi mai taimako na gidan limamin canji ya shigo yana aika saƙo ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ko kai ne hasirin iza sata a jihar Kano, ka san mai girma Abba Kabir Yusuf yana aiki. Don haka abin da muke so mu ga mai girma gwamnan jihar Kano abu ne, harkar lafiya a jihar Kano ana cututtuka iri-iri. Hukumar nan da ka kafa ta KNCDC har yanzu ba ta fara aiki ba. Har yanzu diphtheria a jihar Kano akwai tahim, har yanzu akwai kwalara a jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, da ka haɗu kai wannan hukuma ka sa mata professor dan a jagorantar ta, tana da daraktoci. Hukumar lafiya ta yi ƙoƙarinta, kwamishin lafiya ya yi ƙoƙarinsa, har yanzu da sauran rana a kaba. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, wannan hukuma dan Allah dan Annabi ka bata yancin kanta ta fara aiki. Cututtuka sun addabi mutanen jihar Kano.
Bashir Shehu mai taimako yana cewa gwamnatinsa ta NNPP ta gaza kenan a ɓangaren lafiya a jihar Kano?
Lafiya uwar jiki, Abba mai ji ne. Wannan hukuma duk Najeriya fa babu irin ta. Duk Najeriya so ake aiko kaiwa da irin KNCDC ta jihar Kano, amma har yanzu mai girma gwamnan jihar Kano, mutanen jihar Kano suna buƙatar ɗaukin wannan hukuma domin su samu su ci roman dimokuraɗiyya.
To me yasa ba za ka je inda ya kamata a ce ka isar da wannan sako ba? Ta nan kamar ba kalubalantar gwamnatin ta kake ba?
Ina ɗan jam'iyyar ma da ba shi da mulki ya da Abba iya ƙoƙari. Don haka abin da muke magana, kira muke yi mai girma gwamnan jihar Kano, ka isa gwarzo, komai ake buƙata a jihar Kano nan kayi a a tabbatar da KNCDC ta aiki a jihar Kano.
Alhaji Bashir Shehi mai taimako na aika saƙo ga gwamna. Da yake gabace da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasar nan, Hamza Tunkwal, wanda ya zo yana cewa zaɓen ƙananan hukumomi mai zuwa su adda nasara, ko da yake ya fara ne da jinjina ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Muna yi wa Allah godiya yadda mai girma gwamna yake ta abubuwan alheri a tarihinsa, babu wani magana butulci. Kuma Kwankwaso mutum ne wanda yake waliyi ne a harkar siyasa, ba ma iya Najeriya ba, har ƙasashen Afirka. Kuma ciyaman chapter Obi, yadda ya je Madina ya roki Ubangiji akan wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya, Allah ya ƙara ƙarfafa ta, musamman zaɓen da za a yi na ciyamomi, Allah ya tabbatar mana da alheri. Kira ga taro da za mu zo mu yi shi, mai girma Hafizu Indabawa yadda zai gayyaci ciyaman Mojo, zai zo zai buɗe mana gagarumin ofis da kuma bawa mata tallafi da kuma bawa yara kayayyaki wanda suke na uniform, da kuma yara 'yan bal wa'anda su ma za a taimake su, da kuma wa'anda za a saka su a cikin kamfanonuwa don su samu abin da za su rufa kansu asiri. Da kuma wannan nake kira ga gwaraza wa'anda suke 'yan tafiyar Kwankwasiya a cikin wannan unguwa tamu ta Saberi.
Kana cewa sha'anin siyasar Kwankwaso ya kera Najeriya ma har zuwa ƙasashen Afirka, wasu kuma na cewa lokaci ne ma da za su yi masa ritaya a fagen siyasar.
Ina ai kullun siyasar Kwankwaso ƙara tafiya take, kowa ya riga ya ga abubuwan da mai girma gwamna yake yi. Masu son tunanin su ga abubuwa ya farraƙu, to fa sai dai su haƙuri. Magana ake ta Kwankwasiya a jihar Kano, ko da yaushe abubuwa ne na alheri, an baza hajja ko ta ina.
Matashi Hamza Tunkwal na matsawa. Za mu ɗauki jawaban jagoran masu buƙata ta musamman na jam'iyyar APC, Alhaji Adamu Gida da Gwangwazo, wanda ke yin kira ga shugaban hukumar zaɓe KANSIEC, Farfesa Sani Lawan Malumfashi, ko da yake ya ce sun shirya shiga zaɓe, kuma kazar nan ba za su bari ta ƙyanƙyashe ƙwai 44 ba.
Shugaban hukumar zaɓe na jihar Kano ya daina kira mu shugabannin jam'iyya yana yaudaran mu, yana cewa yana shirye-shiryen zaɓe, domin ya san bayan da za a yi ɗan takarar jam'iyya SDP ko PDP ko kuma PRP ya biya miliyan 4 ɗan takarar kamsila ya shiga zaɓe. Tun da muke zama shugaban jam'iyyar su na NFP bai taɓa zuwa ba. A matsayina ni nake wakiltar jam'iyyar APC a zaman da muke, na ga masa gaskiya, na ce idan yana son mu shiga zaɓe to ya riƙe kuɗin fam. Ɗan takarar kamsila ya biya 100, chairman su biya 300,000. Wannan shine za mu zo mu ba da haɗin kai mu shiga zaɓe a yi zaɓe. Kuma mu jam'iyyar APC na tabbata maka in Allah yarda mu za mu shin zaɓe nan insha Allah. Ya yi mana kuma alƙawari in Allah yarda zai duba, in insha Allah za a rage. Amma tunda muka dawo muna sauraron sa, sai kawai ji muka yi ya kira ɗan jam'iyyarsa na NNPP ya ba su fom har ya tantance su za su shiga zaɓe. Alhali mun tabbatar da cewa ƴaƴan jam'iyyar NNPP ina ma suka taɓa ganin miliyan ma ɗaya, bare ma har su biya miliyan 4 a kamsila ce Miliyan 9. Mun san shi ya kira su ya ba su fam. Saboda kai daina tunanin wannan karan ka za ta kankishe masa ƴaƴa 44. Ba ma za mu bari ta yi makoncin ba, domin za mu tumurmusa kazan mu rugurguza kwan. Mu jam'iyyar APC mun shirya za mu shiga zaɓe, kuma in Allah za mu shiga zaɓen nan. Domin wannan gwamnatin ba abin da ta yi wa jama'a, haushin ta suke ji, kuma za mu tsare a koti, za mu reka, za mu tsare, kuma mun tabbatar da abin da mun ci sai an bamu. Idan kuma an ki bamu ko a kotu, in Allah ya da mu sai mun karɓi insha Allahu zaɓen.
Alhaji Adamu Gida da Gwangwazo na biya wannan zance. Daga jam'iyyar NNPP kuwa, Ali Filla Daba ne ke shaida wa al'ummarsu cewa su sani fa ɗan takarar shugabancin yankin Dawakin Kudu da jam'iyyar NNPP ta tsayar jajirtacce ne da ya kamata su zaɓa.
In yaba Sanata Shehu Rabi'u Musa Kwankwaso, shine ƙashin bayar jam'iyyar NNPP a Najeriya. Saboda haka zan koma ƙaramar hukuma ta Dawakin Kudu in yaba wa jagora Alhaji Rabi'u na Gogo Gano, in yaba sauran dukan 'yan jam'iyyar NNPP. Dawakin Kudu ta samu jajirtattun jagorori. Kira ga wannan 'yan mazaɓu 15 da muke da su. Wannan shugaban ƙaramar hukuma fa da aka zaɓo mana, Honorable Sani Ahmad Mai Rago, jajirtacce ne, mai kishin al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ne. Wasu ma na san labarin Sani Ahmad Mai Rago suke ji tun shekaru aru-aru da suka wuce. Shine dan hakikanin Kwankwasiya, dan amutun Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Al'umman mazaɓu 15, ku fito rana 26 ga wata ku zazzaga wa Honorable Sani Ahmad Mai Rago ya kawo wannan karamar hukuma, wannan karamar hukuma a kwato ta daga hannun yan sari. Ga sabuwar rigima da ta barke a jam'iyyar APC ta karamar hukumar Dawakin Kudu. Dan Bala da ka zo kana bin mutane kana zikiri kana gaishe gaishe lokacin da kake kan kujerar mulki, ba jaje, ba gidan gaisuwa, ba ala sawwake, sai yanzu ka zo wai kai ne wai jagora. To za mu gani. Matage ga nan an cire yaranka daga kokas. Madari da ka ja wasu yan son zuciya masu binka, to za mu gani. Soyayyar da ake wa Madari, shi ma yana son wanda suke son sa, shi ma matagen yana son wanda suke son sa. To mu zuba mu gani, ga mu nan gare ku. Dama mun san wannan abu zai faru. Jam'iyyar APC ta mutu a Najeriya, ba ma jihar Kano ba. Mu dai barista mutumin kirki ne, Abba Makama mutumin kirki ne, kwamishinan gona mutumin kirki ne. Ga sabon kamsilan mu na Dabar Kwari. Al'ummar Dabar Kwari, mu bana riba za mu dirga da yardar Allah.
Daga dai jam'iyyar NNPP ta su Aliyu Filla Daba, akwai Comrade Hassan Uba Dawaki wanda ke ba da shawara ga shugaban dattawa na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Ali Yahuza Gano, kan yayi koyi da jagoransu Alhaji Rabi'u na Gwaggo bisa yadda yake jiƙa hantar magoya baya.
Dawakin Kudu duk inda muka shiga ɗan takararmu yana karɓuwa. A nan zan yaba Alhaji Rabi na Gwaggo, mataimakin jagora, inda Allah ya sa ka samu dama aka baka kwangiloli, kuma ka aya ka dubi mazaɓan nan 15, ka ɗauko 'yan gwagwarmaya wanda suka yi wahala, ka ɗauki naira 500,000 ka ringa basu. Ka ji halacci a siyasance. A nan gurin ciyaman ɗin kokas na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Ali Yahuza Gano, kai ma an ba kwangila a mazaɓar Dawaki da Tsakuwa, kai ma ka ɗauko 'yan gwagwarmaya kana basu. Kamar mazaɓata ta Dawakin Kudu akwai babana Alhaji Musa Salu, ka ɗauki naira 500,000 ɗin nan ka bashi. Yar Gaya akwai dattijan arziki baba na mata. In ka je Tsakuwa akwai babana ɗan Jimmai Fada. Mazaɓar Tambura akwai dattijan arziki Kabir ɗan Amarya. Akwai matashi a nan Jido Kwamar Abdulaziz, shi ma ɗauki 500,000 ɗin nan, da shauran mazaɓin da lokaci ba zai sa in faɗe su ba. Ali Yahuza Gano, wannan harkar da muka haɗa ta a Dawakin Kudu, a matsayin ka wannan ka amfana da naira 7,700,000, kai ma ka daure ka ba 'yan gwagwarmaya wannan suka yi wahala a tsarin Kwankwasiyan nan, saboda Kwankwasiyan nan mun daɗe muna azumi. Daga ƙarshe ina mai sanarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, kamar inda muke zagayen nan zonal zonal, wannan satin zamu dira a Dawakiji, zamu haɗu mu zo mu ƙara tabbatar da kamsulolin masu albarka guda biyar, zamu ba su tuta. Don haka jama'a a fito a gangamin nan kamar inda aka gangami a Yanka Tsare, aka haɗa mutane sama da mutum 200,000 a gurin nan.
Comrade Hassan Uba Dawaki na nusar da shugaban dattawa Ali Yahuza Gano. Za mu leƙa cikin jam'iyyar PDP, inda shugaban jam'iyyar na mazaɓar Dakata Sani Suleiman ya shigo yana cewa tun da jam'iyyarsa ta samu Honorable Yusuf Ado Kibiya a matsayin shugaba, da sannu za su lashe zaɓe a kakar 2027.
Na yi wa jagororin jam'iyyar PDP murna da ban gajiya bisa zaɓen da aka yi, musamman mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau da Bello Hayatu Gwarzo da Adamu Yunusa Dangwani. Lalle lalle sun taka rawar gani a wannan zaɓe da aka zo aka. A gabansu aka fara, a gabansu aka gama, sai da aka tabbatar an zaɓi ciyaman ɗin da al'ummar jihar Kano suke fata ya zama shugaban jam'iyyar PDP. Babu Abin da za mu ce sai dai mu ce musu Allah ya saka da alheri, domin jam'iyya yanzu ta zauna da kafafuwanta. Saboda
Wane ne wanda aka zaɓa a matsayin shugaban jam'iyyar PDP?
Yusuf Ado Kibiya shine zababben ciyaman na jam'iyyar PDP na jihar Kano. Mutane tunda suka ji cewa yau an ba Yusuf Ado Kibiya, waya ake mana ta ko'ina suna taya mu murna cewa PDP ta zama jam'iyyar da 2027 da ikon Allah da girman Allah za ta karɓi shugabancin Najeriya.
To kar kuma bayan ka fita wani ya zo ya ce ba su gamsu ma da zaɓen da aka yi masan ba.
To ai dama duk wanda za su ce ba su gamsu ba, dama ba san jam'iyyar suke ba. Ya za a yi su kunna jam'iyyar fitina? Shine kawai burinsu. Amma jam'iyyar PDP ɗaya ce, duk wanda ya yarda da PDP dole ya bi wannan jagororin da na lissafa maka. Saboda Sun san kansu, kuma muna tare da su, ƙofa a buɗe take, su zo su yi mubaya'a.
kenan.
Daman tare muke da su, su zo a yi tafiya kwai da kwarkwata insha Allah.
Shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓar Dakata kenan, Sani Sulaiman. Mai sauraro, zo mu nausa cikin sha'anin rikicin siyasar nan da ke ƙoƙarin zamewa jam'iyyar NNPP Kano ɗan zane mai wayar ɗaurawa. Wato rikicin neman ganin gwamna Abba ya tsaya da ƙafarsa da waɗansu mutane ke yi. Inda a yau ɗin nan tsohon kwamishina Honorable Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso ya samu zarafin tofa albarkacin bakinsa a kan batun.
Kowa ya san ba abin da ya shallan, kuma ni shekara 3 na faɗa dama za a gansa a rana. Amma dai abin da nake jan hankali musamman shi Madugu, garin mu ɗaya tare muka taso, ba wanda ya fi mu sansa. Ni shawarar da zan bayi shine kiyaye Baffa, domin bom ɗin da zai iya fitowa da shi zai tashi daga aiki. Wannan ita ce shawara ta. Kada mutane su riƙa zuwa da ya zo guri a taho yu sai jagora sai jagora ana ɗaga hannu. To wayannan mutanen daga inda ka juya ambola suke maka. Ka kiyayi wannan bawan Allah, za ka ji babu daɗi. Mu kuma ba mu muke haɗa ba, dama gaskiyar da nake faɗa ce ta fito. Kuma duk mutanen Kano yanzu sun riga sun gama gane jagora. Daga inda aka gan shi ya taho gurin jihar Kano sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuɗin Kano ya shiga uku. Wannan shine abin da yake akwai. A cire na a ciki, ni dama na daɗe ina faɗan gaskiya, mutane ba su gane ba, yanzu kuma al'umma suka gane har 'yan Kwankwasiya. Mu dai abin da muke cewa shine in an matsa to za a ji babu daɗi. Yana da abin da zai fito da shi, idan ya fito da shi kai zai buga, ba za a sake magana ba. A kiyaye shi, bom ɗinsa ya ninka na ɗan Bello. Wannan ita ce shawara ta ga jagora. Duk wanda suke zuga ka suna kai ne jagora, zaka cire wani, zaka sake wani, to wallahi a ba hankali.
Da alama da wannan rikicin siyasar da Honorable Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso ke tofa tasa a kai ya zamo silar da ta baiwa shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓar Rijiyar Zaki, Malam Nura Isyaku Rimin Zakara, damar shaida wa duniya cewa sun dakatar da takwaransa Alhaji Nura Gambari Gata daga jam'iyyar NNPP.
A yau a madadina da esco na mazaɓar Rijiyar Zaki mun dakatar da Nura Gambari mun gata daga wannan jam'iyya ta NNPP mai albarka, ba dan komai ba sai dan fitintunu da yake ƙoƙarin ya haddasa tsakanin magoya bayan gwamnan mu na Kano da babban jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma da neman shafa mana kashin kaji da yake yi a wannan mazaɓa ta Rijiyar Zaki, ba dan komai ba saboda yayi takara bai samu ba. Kuma lokacin da ya zo ya kawo mana fam mun gaya masa shine na 16, kuma ya ce zai yi biyayya. Bayan ya ce biyayya, ya ce shi musulmi ne, ya san kaddara samu, ya san ta rashi. To amma ya rasa duk yan takarkarin da muke da su mutum 22, babu wanda ya korafi sai shi. A ƙarƙashin wannan muka ga bai dace mu ƙyale shi ya ci gaba da ciwo jagororin mutunci ba. Yana shiga gidajen rediyo yana faɗar maganganu waɗanda ba su kamata ba. Saboda haka mun dakatar da shi daga wannan jam'iyya, za kuma a kafa kwamitin bincike a kansa, domin wasu ma suna zargin ba ma fa ya zaɓi a mazaɓar Rijiyar Zaki, kuma yana gaigaya jagoran magana. Mu kuma mu taɓa gaya wa jagoransa magana ba, domin Dr. Baffa Bichi mu mai gidanmu ne har gobe, kuma yana har injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, babu wani a daga cikin mu da taɓa gaya masa magana. Saboda haka mu ba za mu yadda mu kuma ya zo ya riƙa cewa namu iyayen gidan mutunci ba. Saboda haka mun dakatar da shi, kuma za mu yi bincike daga yanzu. Duk wanda ya je gidan rediyo ya yi magana, to ya yi ta ne a karan kansa shi kaɗai, ba da yawun jam'iyyar NNPP ba.
Malam Nura Isiyaku Rimin Zakara na ba da saƙon dakatar da Alhaji Nura Gambari Gata daga jam'iyyar NNPP. Sai ga shugaban ƙungiyar Abba Tsaya da Ƙafarka, mai tafiyar sa'ar nan Alhaji Sani Makale ya shigo yana miƙa buƙata ga Honorable Muhuyi Magaji Rimin Gado akan wani bincike da ake yi. Ga dai makalan.
Muhyi Magaji Rimin Gado, wannan bincike da ka fara yi a bisa zargi na naira miliyan 10 10 kuɗin magani da aka ce an ɗiba shekara ɗaya da watanni aka yi ana ɗiba, da wannan shinkafa da ta bullo ta wancan mutumin, shi ne muke so Muhi ya ƙara dagewa. Zargin da ake yi, a matsayin ɗan Kano ina da haƙƙi a ciki, dole ne in zo in rinka yin tuni.
Amma tun da ka ce ana binciken, gaggawa me kake yi?
To ai na ga abin ana kwamba baya ne, ga wani abu ya ƙara tasowa a zargin da ake yi a wancan yara da aka fitas zuwa ƙasashen waje, kuɗin nan da aka matsa wani kwamishina, a zargin da muke yi mutane da aka ce an ɗiba mutum 500 don abu, an ce ko mutum 200 bai kai ba. Muhi, lalle lalle ka dage. Da wannan ma muke so mu shigo da Abdullahi Umar Ata, wannan shugabanci da aka baka na ICPC, ka tabbatar da cewa kai ma harkar nan ka shigo ciki. Da wannan nake ƙara ba mai girma gwamnan Kano shawara, kamar inda abubuwan nan suke ta fitowa, ka kirawo kwamishinoninka gaba ɗaya, kowanne ka duba takardar ofis ɗinsa, me zaka gani?
To kuma tunda suna yin aiki bakin iyawarsu, me sai an yi musu wannan bin kwakwafi haka?
Kana ji ba council meeting ba, duk abin da za a yi sai a rinka sanar da mai girma tsohon gwamna. Wannan abubuwan dole a gyale gwamnan jihar Kano ya aiki, kamar inda muka ga ya rabar da motoci, ya ba da kuɗi, ya ba da tallafi. Wali a wannan muka tabbatar da cewa mai girma gwamna ya tsaya da kafarsa.
Alhaji Sani Makale na ɗauke sawayensa. Hadimi ga gwamna kan harkar yaɗa labarai, Honorable Gamboliya Ja'en ne ya aje nasa yana kai hari na siyasa gami da dukan juji don kawai gwazar ta yi kuka.
Mai girma gwamnan jihar Kano ya ba da umarni a je a yi sabuwar matatar ruwan sha a yankin Rano, Kibiya, Bunkure, Hamma da Garko da Sumaila, abinda Kabiru Alhassan Rurum ya rasa yi tsawon shekara 12 ina majalisar dokoki ta jihar Kano, babu wani aiki na raya kasa. Kabiru Alhassan Rurum shine fa muka yi man riga, muka yi man wando tun da ya gudo daga Lagos. Mai girma Kwankwaso isa ba shi a baya, amma Kabiru ne ya fidda makudan kuɗi zamanin tsohuwar gwamnati ta Ganduje, ice a je 44 local government, duk inda aka sunan Madugu uban tafiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a goge shi. Shine ya jagoranci cire jar hula, amma duk da wannan Kwankwaso yi mahalaci ya kuma dawo da kujera. Jam'iyyar APC wayanda suka sa shi wancan aika aikan su ne suka yi korar kaji, ya dawo Kwankwasiya, Kwankwaso ya samu bargon sutura. Amma yau Kabiru shine majalisar da ya jagoranta irin ta ce ta yi doka, amma Kabiru ne izo ya nuna duniya ice baya tare da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf. To tunda baka tare da mai girma gwamnan jihar Kano, mu ma Kabiru ba ma tare da kai, kuma duk kudirin da ka zo da shi wallahi sai mun yi fatari da shi, sai mun kai shi zaman defo 2027. Kabiru, tunda ka ɗauko rigima da Kwankwasiya, sai mun nuna ma mu yan halan ne, ƴaƴan Kwankwasa ne, ƴaƴan mai girma gwamna ne. Duk kudirin da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru ya zo, muna tare da shi. Da abin da jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo, muna tare da shi, ba ma tare da kai. Ina ka Usmaila, kai ma wallahi sai ka tsaya da kafafunka, tunda mun ji yaranka sun zo sun fara taba gwamnatin Abba gida gida, kai ma za mu zo kanka.
Amma a daidai lokacin da Honorable Gamboliya Ja'in ke kai hari gami da dukan juji, wata sabuwar ƙungiya ce ta bayyana mai suna Baffa Garkuwan Abban Kanawa, wadda Mujibaji ke yi wa sakatare. Mujibaji, idan ka shirya, Kanawan da ba suna tare da kai, fito su ji sabtinka.
A matsayina na sakatare na Baffa Garkuwan Abban Kanawa, bisa zargi Madugu yana so ya kulla kullalliya tsakanin Baffa da gwamna Abba Kabir Yusuf. Na farko, Madugun nan ya ziga gwamna ya rushe mutane dukiya, ya sa Abba ya je ya rushe filin Idi Daula, ya zo ground ya rushe ta. Duk da haka Madugu bai tsaya ba, saboda shi Madugu kullum burinsa shine Aluja, kuma yanzu ya kirkiro hayaniya da rigima, yana so ya raba tsakanin hanta da jini. Wato Baffa, ku yanzu duk ɗan Kwankwasiya ba zai manta da Baffa ba. Na rantse ma da Allah, duk ɗan Kwankwasiya bai san yadda aka yi Baffa ya je ya karɓo zaɓen mu yan APC da aka ƙwace mana zaɓe. Baffa ne ya hana rayuwarsa sukuni, amma duk da haka ba za a ƙyale bawan Allah nan ba. Ya za a yi mu bari mu yan jihar Kano? Idan wannan abin ya faru, to jihar Kano za ta tsaya cak, domin komai ta ofishin sakataren gwamnati yake faruwa. Don haka mu za mu ceto demokaradiyya bisa wannan ƙungiya ta Baffa Garkuwan Abban Kana.
Wai wani Baffa?
Sakataren gwamnatin jihar Kano.
Kana so ka ce min kenan yanzu ku za ku dangwarar da APC ku dawo NNPP?
Tun a baya da muka gaya masa kada ka yadda ka shiga waccan jam'iyyar, domin shi Madugu idan ya kyalla ya ganka da wani abu, to wallahi azimu sai yayi yadda za a ya jawo kai karar da kai. Yanzu Madugu, bisa zargi da muke, Baffa ya gama amfani da shi. A matsayina na sakatare da jagoran tafiyar nan, wato Alhaji Dallami baban kwamanda, mu yanzu aka sa bal din, duk wanda yake ganin zai ci mutuncin Baffa, to ga mu nan gashi.
To me yasa ba za ku koma jam'iyyar ba sai ku taya shi?
Ai mu NAPC ne, mu 'yan Kano ne, duk inda muka ga za a halakar da Kano wallahi sai mun yi magana.
Amrin azimin, in ji Larabawa. Da wannan ne shirin Harshenka Alƙalinka na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin Abbas Salisu Sauran Ɗinki, sai khadimin da kan yi tiritiri ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.